Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku littafi mai taken Ishara, wanda Firdausu Musa Freedom ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Kissing ɗina yake with passionate tun daga kan forehead har zuwa santalelan dokin wuyana, wanda na yi wa ado da jar sarƙa mai duwatsu, yayin da hannunsa ɗaya ke cikin rigata ya gagara tsayar da shi guri ɗaya. Ɗaya hannun kuwa yana tsakiyar lallausan gashi na wanda ya sha gyara, yana fitar da ni'imtaccen ƙamshi mai sanyaya zuciya. Ni'imtaccen ƙamshin da ke fitowa daga lungunan jikina shi ne ya ƙara rikitar da shi, ya ɗimauce baki ɗaya. "I love you, Shugari, I love you so much. You are one of the kind a cikin mata." Haka yake ta faɗa yayin da kyawawan idanunsa ke alimshe, yana jin wata irin ƙaunata tare da sha'awata na ratsa dukkan zuciyarsa. Shi kam ana cewa idan namiji da mace suna kaɗaita da juna kafin aure, ƙaunar junansu na fita daga zuciyoyinsu. Amma a nasa ɓangaren baya jin haka gaskiya. Hasali ma body contact da muke samu na juna shi ke ƙara sa masa shauƙi da sanya kasance da ni a koda yaushe. Ina jin ba zai iya rayuwa ba idan babu ni. Jin tattausan hannunsa na yawo bisa jikina shi ya sa shi ƙara zabar da shi, ya kwaɗaitu da son ratsa jikina, yayin da ya fatali da dukkan kayan jikinmu. "No," na faɗa da sauri tare da tattaro ɗan ƙarfin da ya rage min, na tura shi daga jikina ina sauke numfashi da ƙarfi da ƙarfi. Kamar mayunwacin zaki ya koma jikina. Yana sake haɗe jikin wuri ɗaya. Limshe ido na yi a hankali ina ta jin daɗin abin da yake yi. Sai dai hakan bai hana ni ɗaura hannuna a bisa marata ba. Sai da ya tabbatar ya kunna min wuta sannan ya fara ƙoƙarin janye hannuna daga gurin. Amma fafur na ƙi yadda. Sai ma na kai laɓɓana cikin kunnuwan shi cikin wata irin fusgaggiyar murya na ce da shi, "Na bawa gurin tsaro har zuwa first night ɗinmu." Idonsa a limshe ya ce, "First night? Let's do first evening, Shugari. Let's make it different dan Allah." Na girgiza masa kai na ce, "Idan haka ne, da me zan tarbe ka ranar da aka kai ni gidanka?" Kai tsaye ya ce, "Kyakkyawar fuskar ki mana tare da zanen bakin lallan hannunki sun wadatar. Ina ƙaunar ki Zainaba, ina kuma sha'awar ki. Don Allah ki bani dama, kin ji?" Na ɗaura hannuna bisa labbansa, na buɗe idanuna a hankali muna kallon juna. Banda wutar sha'awa babu abin da nake gani a ƙwayar idonsa. A hankali na murmusa ganin irin marayan kallon da yake min, na ɗauke kai gefe ɗaya domin ba na son aikata abin da zai dame ni a nan gaba. Wannan abin ma da muke na sani sarai is not good. Kawai ba na so na cika turjiya ne na ɓata ran hubby na. Ya langwabar da kai ya ce, "Please, 30 minutes mun yi mun gama." Murmushi na yi mai sauti ina faɗin, "Tashi ka mai da ni makaranta." Ya ce, "Don Allah Shugari, idan baki bani ba wa zai bani? Ko kina so in faɗa halaka ne?" Yanayin da yayi maganar yayi bala'in kashe min jiki. Na ɗago na kalle shi na 'yan mintuna yayin da zuciyata ta rabu kaso biyu. Ya ƙara langwabar da kai ya riƙo hannayena yana murzawa a hankali yana faɗin, "Please, please my wifey." Da ƙyar na yakice kaina na fasge hannuna daga riƙon da ya yi min. Domin salon da yake min na iya sawa ni kaina na yi raping ɗin shi. A tausashe na ce, "Ba zan iya wannan kuskuren ba hubby, ka yi haƙuri kaji, kwana 15 kawai ya rage da aurenmu. Saurin me kake yi ne? Kina tsoron kar na ce na fasa aurenki daga baya ne? Kin saka ni a jerin maza masu son zuciya?" Na watsa masa hararar wasa mai haɗi da murmushi tare da ture shi gefe ɗaya. Ya faɗa bisa gadon ya ware hannaye yana bina da kallo tamkar mara lafiya. A hankali na ce, "Idan ka fasa aure na ma, ai kai ne ka yi asara, Mr. Samir Garba." Ya ce, "Kuma kin san ba zan iya ɗaukar wannan asarar ba ko?" Na murmusa tare da mai da kayana. Har lokacin yana kwance yana bina da kallo. Na shiga ban ɗaki na fito, na ɗauki dogon hijabi na nazara tare da jakar islamiyya ta, sannan na ja bakin ƙofa na toge na zuba masa ido. Bai ce da ni komai ba, ya sako daga gadon ya ɗauki kayansa da ke watsa a ƙasa ya shiga ban ɗaki. Mintuna 5 ya fito da alamun ruwa ya watsa. Ya ɗauki goran ruwa ya ɗaga ya kwankwaɗa. Sannan ya ɗauki keys ɗin shi yana harara ta ya ce, "Muje." A mota bai ce mun komai ba. Sai harara da nake sha lokaci zuwa lokaci. Ni kam dariya ma yake bani. Na san makaran fushin cikin 'yan seconds, don haka ban damu ba. Ya yi parking bayan layin islamiyyar mu, ya ɗauko 'yan ɗari ɗari sababbi bandar guda ya miƙo min. Na ɓata rai ganin duk sanda muka fita irin haka sai ya ɗauki kuɗi ya bani. Na kawar da kaina gefe ɗaya na ce, "Kar ka biya ni mana kamar wata karuwa." Ban rufe baki ba ya murɗe min hannu da ƙarfi tare da make min baki da bayan hannunsa.
Na saki ƙara kamar zan yi kuka, domin ba murɗewar wasa ya yi min ba. Na soma ƙoƙarin ƙwatar hannuwana amma na kasa. Na shagwaɓe fuska na ce, "Za ka ɓalla min hannu fa." Mugun kallo ya watsa min yana faɗin, "Idan kika ƙara irin wannan maganar, ɓalla hannun zan yi, ba wai murɗewa ba." Na ce masa naji, ya ce, "Ba kuma za ki bada haƙuri ba?" Kamar zan yi kuka na ce, "Sorry." Ya saki hannun tare da saka min kuɗin a jakar islamiyya ta. Ya zagayo ya buɗe min ƙofar yana hararata. Ni ma hararar na watsa masa. Ina matse ƙananan ƙwallar shagwaɓa, sannan na fita daga motar na yi gaba ba tare na kalle shi ba, na nufi islamiyya. Cikin sa'a kuwa babu malami a ajinmu, sannan babu kowa a harabar makarantar. Na sauke ajiyar zuciya na nufi ajin kai tsaye. "Zainu," na ji an faɗa ina gab da shiga ajin. Na rintsa ido na gam ina ɓata fuska. Kafin na juyo na zuba wa mai kiran ido fuska a haɗe. Shi ɗin ne ɗan anace, sarkin sa ido duk duniya. Na galla masa harara ƙasa-ƙasa. "Ya aka yi kika makara?" ya faɗa cikin taushin muryarsa. Sai da na murguɗa baki kafin na ce, "Uzuri." "Uzurin me?" Na yi masa banza na riƙe ƙugu da hannu ɗaya ina kallon gefe guda. "Tambayar ki nake yi fa," ya kuma faɗa cikin sanyin muryar da yake tunanin tsawa ya min. Still dai ban ce masa komai ba, sai murguɗa baki da na yi ina hura hanci. Ya girgiza kai yana faɗin, "Ɗauki tsintsiya ki je ki share ofishin malamai, idan kin gama ki wanke makewayin yara." Na ja da baya da sauri ina kallon sa sama da ƙasa kafin na buɗe baki cikin fitsara na soma faɗin, "Tabɗijan, wallahi ba na iyawa, wankin toilet fa. To ai ko na gidan ubana almajiri ne ke wankewa, bare na makaranta. A'a malam, wallahi ba zan wanke ba, sai dai na fita waje na samu almajiri ya wanke na biya shi. Banda marintan zunubi, ni ce za a saka wankin banɗaki?" Na ƙarashe maganar tare tura hannu baya ina hora hanci. Wasa wasa fa alaramma ya dage sai na wanke banɗakin nan, ni kuma na kafe ba zan wanke ba. Har malam babba ya jiyo mu. Ya fito riƙe da zungureriyar bulalarsa a hannu. Na ɗan risin na ina faɗin, "Malam, ka yi haƙuri, wallahi asma gare ni." Na juya zuwa mutuniyar kirki bayan rashin kunyar da na gama tata masa. Domin Allah ya sani ina matuƙar tsoron malam babba, dattijo ne babu wasa, zai iya bi na yana duka har gidanmu. Idan kuma na sa iskanci, ya sa almajiransa su ɗauko ni. Malam babba ya zunkuɗa min bulala yana tambayar alaramma abin da ke faruwa. Na amshe da faɗin makara na yi, shine ya ce in wanke makewayi, ni kuma wallahi asma gare ni malam, shine nake bashi haƙuri ya canja min wani hukuncin ko alaramma. Na juya ina kallon alaramma. Wani sanyi ne ya ratsa ni, na sauke ajiyar zuciya. Dama na san zai rufa min asiri domin shi ɗin daban yake a cikin mutane. Malam babba ya daka min tsawa yana faɗin, "Wuce ki je ki yi abin da ya umarce ki. Idan asmar ki ta tashi akwai magani, mara kunya kawai ja'ira. Ke kullum sai kin makara, alhali ƴan uwanki suna zaune ake buɗe islamiyyar." Na langwabar da kaina na ce, "Wallahi mama ce ta aike ni asibiti kai abinci." "Rufe min baki, ai ba kya rasa abin faɗa," malam babba ya daka min tsawa. Da ƙafa na buɗe kwanon abinci, a take raina yayi mummunan ɓaci. Na zumburo baki ina ɗan harare-harare, na miƙe tsam na shiga ɗaki. Na buɗe jakar islamiyya ta na ciro ₦500. Na fito ina ƙwalawa Asma kira. "Na'am yaya." Na miƙa mata kuɗin na ce, "Je ki sawo min sadin." Ta karɓa tana washe baki, ko babu komai ta san zan san mata. Na juya ina ƙunƙuni, miyar ma ba za a iya saka mata ɗan kifi ba saboda masifar maƙo. Sai a kaɗa wa mutane ita kamar fitsarin ƙato. Gara ma mutum ya yi aure ya huta da wannan masifar rayuwar, ya ci abin da yake so. Ban sani ba na yi karo da mama, na ja da baya ina zumbure-zumbure, ta kalle ni ta ce, "Ke da wa kike maganganu haka?" "Babu," na faɗa kai tsaye. "Allah ya kyauta, ina Asma'u?" ta tambaye ni. Na ce na aike ta, bata ce komai ba. Ta girgiza kai ta wuce, yayin da na shiga ɗakinmu na faɗa saman katifa tare da jin ɗan siririn tsaki. Ni fa Allah ya sani rayuwar gidanmu ta ishe ni, sun cika tsawwalawa mutum da takura. Ina zaune Asma'u ta shigo, na ce ta miƙo min abinci na, ta ɗauko ta kawo min. Na zazzage sadin ɗin nan a sama, na ɓalli ƙarami na miƙa mata, ta amshe tana washe baki, za ta kai baki mama ta shigo tana hararata. "Ke kin fi ƙarfin cin abincin gidan mahaifinki ko Zainab?" Ciki ciki na ce, "A'a, kawai dai abincin ne babu taste." Ta tako har inda nake, ta saka hannu ta ɗauke sadin ɗin ta mayar da shi cikin gwangwaninsa. Ta kalli Asma da ke riƙe da ɓallin da na bata, tunda ta shigo ta kasa ci. Ta karɓe ta saka a cikin gwangwanin sannan ta miƙa mata tana faɗin, "Je ki bawa almajiri a waje, idan ba za ki ci abin da muka ci ba to ki kwana da yunwa. Sannan dan ubanki a ina kika samu kuɗin da kike kashewa jiya da yau?" Takaici ne ya saka na fashe da kuka ina faɗin, "Shikenan ba za a bar mutum yayi abin da yake so ba, daga wannan sai wannan?" Ta daka min tsawa ta ce, "Ki faɗa min inda kika samu kuɗi, kin ji ko?" Na ce kuɗin Hajara ne na hijabi ta bani na ajiye mata, na faɗa kai tsaye domin ƙarya ba wuya take min ba.
Mama ta yi kwafa ta ce, "Shine kike cinyewa?" Na ce mata, "To ke zaki biya?" Ina ce idan na cinye ni ce mai biya ko? Ni wallahi na gaji, na gaji da wannan kaddararren zaman. Mutum ma ya zo ya yi aure ya huta. Na faɗa cikin kuka tare da tura abincin da ke gabana. Na yayi bi hijabi na na fice ina kuka. Ina jin ta tana kwala min kira, amma ko juyawa ban yi ba. Daga can gefen gidanmu na samu guri bisa dakali na zauna na ci kuka na mai isata. Sai ka ce wacce ta rasa iyayenta, duk wanda ya zo wucewa sai ya kalle ni. Na tabbatar da a ce uwata ba ta gidan da ba ƙaramin bala'i zan haɗawa matar gidan ba. Na fi minti 30 kaina bisa cinyoyina, sannan na ɗago na fidda ƙaramar wayata na yi dialing nambar Hubbi. Sanin shi kaɗai ne zai iya share min kukana. Ni fa yanzu na gama tabbatarwa da babu mai ƙaunata da son ganin farin ciki na irinsa. Don wallahi zan iya dafa Alƙur'ani uwata naƙuda kaɗai za ta nuna masa ba ƙaunata ba. Har ta gama ringing bai ɗauka ba. Na mai da kaina na kwantar, ina ɗagawa Abbas mai caji hannu da ya zo wucewa, da yake duk cikin samarin unguwar da shi kaɗai nake gaisawa, shi ma saboda caji idan 'yan NEPA sun mana tsiya. Jin ringing ɗin wayata ya sa na ɗauka, ina turo baki na kanga a kunne, lokaci guda na fashe da kukan shagwaba har da shashsheƙa. "Menene matata? Wane ne ya taɓa min ki? Mama ce ko?" Ya faɗa cikin rawar murya. "Mm," na faɗa ina shan majina. "Ya salam, please ki yi haƙuri kin ji, ki yi shiru ki faɗa min me ta yi miki," ya sake faɗa cikin lallashi. Bana iya ɓoye masa komai, don haka cikin kuka na soma faɗa masa dukkan abin da ya faru. Ina jin sa ya ja ɗan siririn tsaki yana faɗin, "No wonder, shi yasa tun ɗazu gabana ke faɗuwa mana, ashe ana can ana takurawa my heart desire. Wai me yasa mama take haka ne, kamar ba ita ce ta haife ki ba?" Na narke murya na ce, "Ni ma ban san me yasa ba ta so na ba. I'm tired, Hubby. Ina jin kamar na gudo wurinka wallahi." Sai da ya ja iska ya furzar sannan ya ce, "Alright, bar kukan haka kin ji. Faɗa min me kike so na kawo miki yanzu, sai ki ɓoye ki ci ba tare ta sani ba." Dama ya kawo min abu a ɓoye in ci ba bakon abu ba ne, domin zan iya cewa duk ranar da aka yi abin da bana so a gida, to shi nake kira da daddare ya kawo min wani abun. Sai in ɓoye sai na je kwanciya in ci abuna. Saboda na san duk da mun kusa aure gidanmu ba za su ɗauki wannan shashancin ba. "Me kike so?" Ya katse ni cikin daddaɗan muryarsa. "Gurasa da gasasshiyar liver," na faɗa a shagwaɓe. Kai tsaye ya ce, "An gama matata. Idan ba go-slow ne ya tsare ni ba, nan da minti 20 zan iso insha Allah." Na ja majina na kaɗa kai kamar yana kallo na ba tare na ce komai ba. Ya ƙara sassauta murya ya ce, "Menene kuma matata? Ki bar kukan nan haka kin ji, wallahi ba na so." Na ce, "My heart is melting ne, Hubby." Cikin lallashi ya ce, "Sorry kin ji ko, duka yaushe ne zaki bar masa gidan ki dawo gare ni?" Na gyaɗa kai tare da gyara zamana ina murmushi. Sai da ya tabbatar da ya sa ni farin ciki sannan ya yanke wayar. Yayin da na rungume ta tsamtsam a ƙirjina. Dan Allah dan me ba zan ƙaunaci wannan man ɗin ba bayan irin farin cikin da yake jefa ni? Shi fa irin waɗannan mazan ne da kowace mace ke mararin samu. Yadda ya iya tattalin mace, na tabbatar ko gidansa na je zai treating ɗina kamar sarauniya. Hasken torchlight ɗin baba ne ya haske min fuska, na saka hannu na rufe fuskar ina faɗin, "Waye ne?" Ba wai fa ban san waye ɗin ba ne, a'a. Ina so na fahimci yadda matarsa ta ɓata min rai ne. Yayi min da kuwa da hannu yana faɗin, "Uwa ki ce, Zainaba, me kike yi a nan?" Ciki ciki na ce, "Iska nake sha." Ya ce, "Ko kuma kin yi tsiya da uwarki ko?" Ya faɗa kai tsaye sanin halina. Na zumburo baki ba tare na ce masa komai ba. Girgiza kai yayi ya nuna min hanya yana faɗin, "Zo ki wuce." Na ce masa zan taho. Ya daka min tsawa, na miƙe ina ƙunƙuni, wai ma a haka ina tsoron mahaifina. Na nufi cikin gida kamar zan fashe da kuka. Sai dai a zaure na cire hijabi na na ɓoye a bayan ƙyaure. Ya biyo ni yana min faɗan idan ya kuma gani na zauna a kwararo sai ya ɓata min rai. Na yi sama da kai a zuciyata na ce, wallahi sai na fita, ai ba ni na ce ku ƙi yin abinci mai daɗi ba. Tunda dai mutum ai ba dan bai da shi ba ne, mugun mako ne kawai. Yo baba na fa tsohon ma'aikaci ne, duk da ya ajiye aiki ana ba shi fensho kusan 70,000. Duka me yake mana da zai cinye a wata? Sannan yana da shagon da yake sayar da hatsi. Don Allah ba su isa ya wadata mu mu biyar ba, amma a ce yau idan aka saka nama a abinci gobe sai dai a ci lami, ta ina rayuwa za ta tafi a haka? Kalli gidan su baby, freezer ɗinsu shaƙe take da naman kaji da beef. Nama har bayarwa suke yi, duk da dai su mahaifinsu a banki yake aiki, amma ai har da wadatar zuci. Na ja siririn tsaki tare da riƙe katakon barandar mu. Ina 'yan surutan da babu wanda ya kula ni, sai fatan shari'a da suke min sama-sama. Minti 10 da shigowa ta Hubbi ya kira ni. Sauƙi na wayar a vibration take. Na kalli baba da ke cin abinci na kawar da kaina. Ina kallon mama ta gefen ido, na sani yana nesa kaɗan da gidanmu. Na zumburi baki Tare da dukawa na ɗauki buta na zuba ruwa, na yi kamar zan je makewayi da yake a hanyar waje yake. Babu wanda ya zargi wani abu. Na yi wucewa ta abina, na shiga makewayin, na kunna fitila, wayana na ajiye a bisa butar, ta yadda ba za a taɓa gane ba na ciki ba. Sannan na fito na bar sa a ciki, na yi saɗaf-saɗaf na shiga zaure, na ɗauki hijabi na a bayan ƙyaure, na ƙara gaba abina ina murmushi. Inda muke haɗuwa na nufa kai tsaye, na ƙarasa jikin motarsa na buɗe, na shiga gidan gaba na zauna, da hasken sikirin ɗin wayarsa ya haska fuskata. Ya leƙo ni tare da ɗora hannunsa bisa kumatuna yana faɗin, "Idan mama na taɓa min matata ba za mu shirya ba." Ya sumbaci goshina. Ɗan murmushi na saki, kumatuna suka lotsa. Ya kai yatsansa cikin kumatuna yana faɗin, "Smiling beauty." Na rausayar da kaina tare da ɗora hannuna bisa nashi na janye na ce, "I love you." Ya ce, "I love you too." Ya sa hannu a kujerar baya ya ɗauko leda ya miƙo min yana faɗin, "Ga saƙonki. Akwai fresh milk a ciki." "Thanks," na faɗa ina murmushi. Ya ɗora hannunsa bisa laɓɓana ya ce, "Babu godiya tsakaninmu, an haife ni ne don na faranta miki. I love you so much." Ban ce komai ba, na sa hannu na buɗe ƙofar domin hankalina ya kasu kashi biyu, duk da dai ina jin babu wanda zai taɓa fahimtar bana cikin makewayin, domin hasken fitilar wayata ana iya hango shi jikin bangon da ke kallon inda baba ke zaune yana cin abinci. "Ba hug, haka zaki bar ni?" Na tsinkaye shi yana faɗa lokacin da nake ƙoƙarin sauke ƙafafuna ƙasa. A take na juyo domin yadda yake faranta min ni ma dole ne na faranta masa. Na rungume shi tsamtsam a jikina tsawon mintuna. Sannan na sake shi na fita ina ɗaga masa hannu kamar yadda yake min cikin soyayya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.